Maudu'i ne masu faɗi, to amma saboda sada zumunci ne za ku yi haƙuri da minti goma goma. Insha Allah ta'ala zan gabatar da babban malaminmu wadda shine a Sheikh Malam Imran Jibril, ko a ce Qadi Imran Jibril, dan ban san kalmomin da zan yi amfani da su gurin takadimin shi gare ku ba, duk da dai shahararre ne, kowa ya san shi, uba ne kuma malaminmu. Da
Qadi salafan ba, qadi salafan.
to na yawa almarufu la yu'arraf. Na to malam fa tafaddal ma'juran mashkuran insha Allah.
Allahu akbar.
باسمه تعالى وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله. Ina Dr. Abubakar Yakubu Koyi, ina yake? Ɗan makaranta na ne na Allah, ya sha bulala. Kuma shi Murtala shi ma yana doctorate degree, na san wannan, yana karanta usul fiqh, ina ganin ma ya kama, ina jin ma yana rubutu. Murtala.
Malam, na mance ban faɗa malam maudu'in shi ba.
Ina da shi.
Ok, to shi ke.
Yaron nan da gobe ya gaya. Da saboda haka kun gani duk dai albarkar Qur'ani ake. Murtala kani ko? Zai dan kani na zan kuwa ke tsakanin shi da mahaifinmu kwana 40, to duk Allah ya kansu. Yana daftare, yana karanta usul fiqh, yana karatu kuma a Sultan Bello. Kun ga wannan ai ba ƙaramin ni'ima ba ce da Allah ya mana. To alhamdulillah, a gurguje ni an ce zai magana akan al-ittihad. Al-ittihad kamar yadda Na'ibi Suleiman Wali yi mana bayani cikin littafin shi An-Nur Dallal fi Tarshidil Atfal, yana cewa al-ittihadu huwa al-ijtima' wa ta'aluf ala gharadin ma. Wannan shine tarifin al-ittihad. Wato ittihadi ba shine dunkulewa ko za a ce kalmar daga wuhuda ce ba, wuhuda, wuhuda haka ne, haɗin kai ko? To shine haɗuwan mutane da kuma dunkulewansu akan wata manufa. Wannan shine tarifin al-ittihad. Idan kana da Annur Dallal yana nan, ka je ka duba da sauran bayanin da shi malami duk sun daɗe da rasu, Allah ji kansu. Ya rubuta wannan littafi muna jin 1970 ko 78 ko 77 ya rubuta wannan littafin. Kuma shekaran da shi Usman Abubakar suka gama karatu ke da Ƙaribullahi dan wajen ma nasu kama a nan Aliya, mu kuma muka gama 78. Kuna ji? Saboda haka wato ittihadin akan me tukuna? Idan aka samu dunkulewa akan ha'inci, a samu dunkulewa akan zamba, a samu dunkulewa akan sata da sauran dukkan miyagun ayyuka, a yi wannan ittihadi da'atan ne lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne. Kuma muna da matsala, ai zangon garinmu ne, ba wanda ya sai ce ba garinmu ba ne, a nan aka haife mu. Da zarar wani abu ya faru, mu muna waje mun fi ku tashin hankali. To akwai matsala a garin, ba haɗin kai. Allah ce kuwa fala tana menene ya lazina amanu, ya lazina amanu ko? To gashi dai mu ba haddan kai ƙarya. Allah ya ce wa Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Suratul Anfal. Kaji abin da Allah yake cewa. Amma asalin wannan ya faru ne Suratul Anfal. Kun san hijira tana da shekara 2 aka yaƙin Badar, a cikin watan azumi. Kuma asalin magana ana yi da sahabai ne, sai dawo kan a Ati'ullaha wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi manzo, wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, takhalafu, wala tanaza'u wala takhalafu, kar wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, fatafshalu, sai ku gaza, shikenan. Wa tadhhabu rihukum. Me rihi da Hausa? Iska ba? Kaga isti'ara ne, masu balaga sun san wannan. Ubangiji ta'ala ya kamanta ƙarfi da iska. Yanzu bulldozer mai cire itatuwa sai ta yi awa ɗaya, amma da an kaɗo minti kawai sai ga itacen duk ya fita gaba ɗaya, saboda menene? Ƙarfin iska. To malamai suka ce rihukum quwwatukum wa dawlatukum, ƙarfinku da iko duk sai ya gushe saboda jayayya, saboda musu. Wasbiru ala da'ati Allah wa rasulihi ke ijaz hasbi ne, masu balaga sun san wannan. Ku yi haƙuri wajen yi wa Allah da'a da yi wa manzo da'a, saboda me? Inna Allah ma'a sabirin. Ubangiji ta'ala yana tare da masu haƙuri. Idan muka duba balaga, kamar ittisali ne, a kamar saboda me? Lallai Ubangiji yana tare da masu haƙuri. To duk wanda ko Allah ba shi tare da shi, ina zai tafi? Duk wanda Allah ba ya tare da shi, ina zai tafi? Asali a kan yaƙin Badar ne wannan ayan ta. Ku yi haƙuri, Allah na tare da masu haƙuri. Kuma idan ka duba Alƙur'ani, lafazin haƙuri ya zo wajen kusan 90 ba ɗaya ne. 90 ba ɗaya, ni ba da hadda ko izu ɗaya ban haddace ba, ba zan yi ƙarya ba. Amma Ƙur'ani ina karanta ya zo wajen 91 ne, kuma kowanne da ma'anan shi. Suratul Anfal aya ta 46. Mu ƙara gaba kuma, duk da suratul nafsa sura, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Amma sha'anin Qur'ani yana da ban mamaki. Ba wai dan ka iya larabci da zaka yi fasara ba, ƙarya kake, sai ka koya. Sai ka koya. Hatta ƙira'an nan sai ka koya. Fassarar Qur'ani sai ka koya, sai ka yi karatu, sai kana da ulumul Qur'an, shine yake bayyana maka gashi nan, gashi nan, gashi nan. Amma mu yanzu sai ga yaran nan kawai Allah ce kaza, bai san dalilin saukan ayar ba, bai san asali da wa ake magana ba, sai zo ya kwambala ta. Na ba za ku fahimci wannan. Ya ce wallazi na kafaru ba'dhum awliya ba'd. Allah ce waɗanda suka kafirta suka yi ma Allah taurin kai, shashin su masoya shashi. Ku duba inda kuke maganar Palestine nan, ku duba America, ita ke taimakon su da komai da komai. Ko ba haka ba? Haka ne ko? Illa taf'aluhu. Idan ba ku yi shi ba me kenan? Lamiri ne, menene idan ba ku yi ba menene? Aho, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ta ko zamto tashin hankali a doron ƙasa da kuma ɓarna mai yawa, da ɓarna wanda yake ba shi da iyaka. Allah zo da shi ma munakkar, bai ce wal fasadul fasadun kabir. Shi ne suke cewa nikira je wajen masu nahawu. To duk wannan abin ta sauka akan yaƙi. Kuma ƙarƙashin wannan aya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa la tawarusa bain ahli millataini wala yarsul muslim al kafir wala kafir muslim. To a wajensu a wancan lokaci kafiri ke gadon kafiri kawai, ba ruwansu da musulmi. Kaga mai na nuna sun so junansu ke. Ko da wanda ya musulunta ne kai sai su ɗauka su ba kafiri ɗan uwansu saboda soyayyen da ke tsakaninsu. Saboda idan za ku duk inda aka ce wani ka zo kai wa'azi za ka ce mana kaza, kar kai fassara da ka, ƙarya kake. Yanzu nan ka zama ɗan wuta. Billahi azim, yanzu za ka zama ɗan wuta. Ko ma ka ga me aka fassara, aƙalla ka duba littafin tafsiri guda biyu ko uku ka ga me suka ce, ba kai abin da ka ce ba. Sai ka za ka fassara abin da take nufi daban, kai kuma abin da kake nufi daban. Kawai kai sai kai tafsirin lugawi. Me tafsirin lugawi a Hausa? Ya kawai shi kenan, ba fitar da hukunci, ba fitar da kaza wane ne kaza kaza. To wannan to kun yi dalilin abin kenan.
In ba ku yi ba, to shikenan ta a samu barna, shine tashin hankali. Wa fasadun fil ardi wa fasadun kabir. To ka duba duk inda ka ji Amerika wannan an taɓa nasu za su yi ca. Duk inda ka ji an taɓa nasu, ga shi dai a rabe, amma za in dai musulunci ne to za su haɗu har sai sun kau da wannan abu. To yau mu musulmi ina suke? Ina muke yau musulmin? Ina ne muke? Saboda haka in dai ana buƙatar dunkulewan ne, to ya zanto ɗata lillahi wa ɗata li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wani yana cewa albaitu la yuftana illa ala amadin wala imadun idza lam tursa autad wa in tajamma'a autadun wa amidatun wa sakinul baladu saru wa innal umura li ahli ra'ayi ma salahat wa in tawallat bil ashrar tanqadu. Da zaran an bar abin kirki, an cire abin kirki a hannun mutanen kirki, za ka koma wajen 'yan iska a sharare. Za ka koma wajen 'yan iska a sharare. Saboda haka wannan al'amari ne mai faɗi, karatun yana da yawa, amma khairul umur ma dalla wa qalla.
Ma qalla wa dalla. Ma qalla wa dalla.
To ma qalla wa dalla ko?
Eh, wa lam yumil.
To kaji, to saboda haka gwargwadon wannan an fara ne Allah ya.
Allahu akbar.
Ai muna da za ka ba mana majalisar malamai na tubalin ƙarfe ko? Za ka ba mana ma, ina jin ma ka san an ɗan so mu gabatarwa. Za mu riƙa zuwa jefi jefi. Ba mu kyama. Yanzu ku lura a wancan lokaci, zangon tana zango. Ana ta rikicin ɗariƙa, izala, wane ne, kaza kaza ko? Da baƙo zai zo sai ce, "To ina ɗariƙa, ina izala?" Kamar ran Juma'a. Idan an da masallacin Juma'a wajen su Isaku na kura, a nan ga ko ina ana ta hira, da zarar an ce an yi gaba ɗaya za a dunkule. A tafi a yi jana'iza, duk wani abu gaba ɗaya za a yi. To wani wajen kuma ba haka ba ne. Ɗaukan azumi tare, tare. To menene damuwa? To, haka kar mu ci amanar kanmu. Wannan ayoyin sun isa. Don wannan fasar ɗauko, Ibn Kasir na duba shi. Tafsir Qasimi na duba shi. Tafsir Zadul Masir na duba shi. Fathul Qadir na Imam Shaukani na duba shi. Billahi lazi na riga na duba.
Allahu Akbar.
Kuma suna nan a ɗaki. Suna nan. Kuskure ne idan aka baka maudu'i, duba me aka ce. Yanzu wannan ta'arifin al-ittihad ba na ce ga idan ɗauko ba? To ka je ka duba littafin. Na yi da ka? Ban yi da ka ba. To haka nan wannan, saboda haka mu kula, Allah kuma ya ƙara mana albarka. Kuma ga hakimi nan, ga ubanmu nan. Ai kaninmu ne, amma kuma shi ubanmu ne. Ko mun so ko mun ƙi. Ga shi nan kullum ina gaya musu lokacin na yi ciwo ina ɗan matashi, babansu nan waje muka yi sallah kafin a rushe wannan masallaci. Har yanzu billahi ina ganin Usman ɗan take a zuciya ne. A nan waje muka yi sallah, ya sa wata bakan tumsa. Kila su suna ɗan yara. To yau ga masallacin ga inda ya zama. Ni ma kaina wannan mumbarin nawa ne, ba naku ba, domin na riga ku.
Allahu Akbar.
Shekara 1980, na dawo 1979, 1980 na soma wa'azin Juma'a, kuma har yanzu ba a daina ba. Yanzu duk malaman mu, iyayen mun ɗauke su duk gaba ɗaya. Ga Malam Ibrahim ɗan Liman nan, na yi alƙali. Duk galibi furu'a na aure shi ne. Ban taɓa shari'a an warware ba. Kuma duk a nan zangon na samu abina kuma. Wa tashabbahu in lam takunu mislahu.
Allahu Akbar.
Ba sai na fassara ba. Saboda haka da wannan ni ba zan tsawaita ba, na ma daɗe rabon da magana irin wannan, na daɗe. Shekaru sun kama. Kuma shi ma ɗan Asabe, Allah ɗora mishi lalura, ba shi da lafiya. Ce idan na zo, shekaran jiya wancan ina tare da shi. Shekaran jiya ma muna tare. Jiya ma ya bugo mu waya, na ce Allah na zo zan faɗa. Da sai mu sa shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Shi ma tsufan ne da shekaru da lalura duk da. Kuma ga? Na? Da kuma gwagwar yaƙin gashi nan in ka lura kafan shi nan duk tabo ne yaƙin mutum. Duk.
Idan kaga haka yake, to harshashi ne ya kama shi haka yake. Da saboda haka al'amura haka suke ta tafiya. Don Allah mu killace mutuncin garinmu. Kar ku ce na fita maudu'i. Duk mai sana'a yi tsoron Allah sana'an shi, sana'a na halal. Billahi lazi duk wanda ya bai sana'a na halal wallahi ba zai gama lafiya ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda yake sana'a ba na halal ba wallahi ba zai gama lafiya ba. Kuma wallahi sau mun taɓi ne. Sai ranar lahira, ranar alkiyama a nuna mishi ga abin da ya aikata. Wa wajadu ma amilu hadiran wala zinu rabbuka. Da wannan za mu tsaya a nan, ba za mu tsawaita ba. Abin da muka faɗa Allah sa mishi albarka. Kai hakimi, kai kaninmu ne, kai shugabanmu ne, Allah maka jagora.
Amin.
Mai matsalan da ke cikin gari kai ka sani, kai ɗan garin ne, kai babban garin ne, ka sani. To kai ta da zaran abu muna ci, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, da shi ne za ka samu nasara, da shi ne za ka samu. Yanzu in ta ɗoro sai ce kai me yasa ba na zama wannan hakimin? Wallahi sai ɗan zai saboda matsala. Matsala shugaba, ai shugaba yana samun wahala sosai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sinfani minan nasi idza salahat salatul umma.
Ya salaha ya shek.
Salahat ko salaha? Ita wata ruwa za salaha ai tauhid fi ilma al jama'a ne. To kun ji yayi mun gyara kuma gaskiya. A ka'ida ne, shi ka'ida ne sani haka ne. Shi tauhid fi ilma al jama'a kenan. Wato mun koma ka'idar nahwu. Ka gane idan na ce salahat tauhidul fi ilma al jama'a kenan. Idan ka lura al jama'a sunan jama'a sunan jam'i ne ai, sai a ce salahat ko kuma salaha musanna kenan ko mu yan gidan siba wahi. To duk abin da muka ba yayi. Yanzu bari baka misal, iz qalatil mala'ikatu, iz qalatil mala'ikatu. Me yasa aka ce qalat ba ce qala ba? Mamar za na koya muku islamiyya sai na fara muku. To kun ga wannan shine karatu. Lalazi shine karatu. Yace nau'i da nau'i biyu sinfani bi ma'ana nau'ani. Wato menene zan ce nau'i da Hausa? Iri kala iri biyu, nau'i biyu. To a ce a bashi nau'i kawai shi kenan. Ko idan ta gyaru al'umma ta gyaru, idan ta ɓaci al'umma ta ɓaci. Malamai al'ulama'u wal umara'u. Idan malamai suka ɓaci al'umma ta ɓaci, idan jagorori suka ɓaci al'umma ta ɓaci. Sallallahu alaihi wasallam. Da wannan sai Allah sai kuma Allah haɗa mu a wani jiko za mu je ci gaba kafin kuma ran da za a ji ana tona rami.
Allahu akbar.
Domin Ummu Salama abun mamaki ga yana cikin Muwaɗɗa Malik ta ce wallahi ban yadda annabi ya mutu ba.
Allahu akbar.
Hatta sami waƙal karasi sai da ana menene madin gini ba? A diga ana ta tonawa ta tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Tunda ba a bar annabi ba ya isa abin shi. Ko sai na Abubakar a duk shaidan ya so ya kama su kaza kaza ko a tarihi domin annabi ya rasu baya nan. Ya zo ya buɗe shi ya tsotse shi ya ce ya Rasulullahi bi abi abi anta am ya Rasulullahi. To ba a barin wani dan wani. Amma kowa ya ƙoƙari ya gama rayuwar shi cikin bin Allah. Domin duk abin da kai na cutar da jama'a billahi la ilaha illa sai ya dawo kanka. Kar ka yadda a haɗa baki da kai a cutar da jama'a, wallahi zai dawo kanka. In bai dawo kanka ba zai dawo zuriyarka. Daga mutum ya zo ya lalace kawai shi kenan yana ta tangal-tangal kan abin da ya na cutar da bayan Allah sai ya dawo kan shi, ya dawo kuma zuriyar shi, kafin gida ya lalace ke. Yanzu mu inda ba samu tarbiyya ba ka aga garin haka, aga garin haka. Yanzu ka gani damuwa na ranka ya ɗaya guda ɗaya ne, mu roƙi gwamnati ta taimake mu. Ba faɗa ba ne, mu ba ma faɗa, wallahi ba ma ja da gwamnati, billahi al'azim ba ma ja da gwamnati. Kaga gidan sarkin nan, to don Allah, don Allah, har in ana ganin ba za a tada wajen ba, to lallai masu wajen a biya su haƙƙinsu. Amma ai mun san lokacin Jafar Isa a gidan mai Lokacin ku yamma da gidan nan a da aka ce menene headquarter a gwamnati an mai da shi Samaru. To amma in ka lura, saboda fin ƙarfi mun rasa inda za a yi, kuma gashi gidan gashi kuma gonakinmu ne. Shin ana son garin aka rusa garin? Wallahi tallahi ba faɗa ba ne, ba kuma tsokana ba ne. Mu dai a taimake mu, masu haƙi a ba su haƙinsu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Allahu Akbar.